To, barkamu da dawowa. Bari mu je kashi na ƙarshe a cikin tattaunawa da Malam Shehu Albani a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kafin mu tafi ga wanda yake ikirarin cewa babu sauran Bahaushe a duniya, bari mu je Burkina Faso. Shi ma in ka shiga social media zaka ji malamai, musamman ma malaman Najeriya, wanda wani yake cewa wai malaman Najeriya komai da ruwanka. Lokacin da aka samu matsala a Nijar haka, su Kabiru Gombe su waye suka ɗauki jirgi aka tafi. To yanzu me ya hana su kuma zuwa Burkina Faso, tunda ko suna tsoro ne kada tun da an ce yana kama malamai? Wannan hira ne muke yi da wani a social media. Ko suna jin tsoro ne kada sun ji an ce yana kama malamai, su ma su je can a sa su noma da ainihin makamantansu. Well, abubuwan da ke faruwa shine kamar yadda ya fito yana faɗa cewa shi ba maganan shari'a ce a gaban shi ba, magana ce ta gina ƙasan shi, shine the most important thing. Saboda haka kada ma a fara kawo mishi wasu maganganu na addini ko wani abu. Ya kake hangen wannan?
To ai su ma wanda suke ta mamaki ma, ina ganin Allah na tuba, yanzu dai ba sauran jahili a duniya, ya dai mutum ya zama daƙiƙi da gangan. Sai dai a ce wani ya fi wani ilimi. A tsarin gidan soja akwai magana addini ne a ciki? Shi ba soja ba ne? Wataƙila kana iya ce mini a harkan siyasa za a iya sa wani abu na addini. Amma soja suna da tsarin su na gidan soja. Ba ruwansu da maganan wani addini a cikin tsarinsu. Shi kuma soja ne. Kuma akan sojan ne yake mulki. To menene za ku zo kuna ta wani surutu a kai? Shi matsalan da aka samu shine akwai ya ce ana sallah a masallatai sai a cika hanya, a rufe hanya. Sai ya ce a daina yin sallah a bakin hanya saboda suna da fama da 'yan ta'adda, in ana jona hanya da jama'a zai zama 'yan ta'adda su yi amfani da wannan daman su zo su kawo musu farmaki da sauransu. Don haka a tsaya a ƙwaryen masallaci, a daina blocking hanya haka. Sai wani malami babba ne, shi malamin babba ne, sai ya nuna masa cewar kaman bai isa ba, saboda kaman faɗa yake da addini, inda addini ya ba da dama a yi sallah ko ina, saboda haka babu wani bai da wani hujja. Kamar malamin yana nuna wa mutane kawai su ci gaba da sallarsu.
Tamam, malamai ku da kanku ma kun karantar da mu cewa wanda ma ya zo da addini shine Muhammadu Rasulullah. An fifita hanya, an ba hanya muhimmanci, ko kuma kada a kuntata ma mutane. To kaga kuwa ya zama akwai contradiction kenan, akwai cin karo da
Shi a fahimtar shi, tunda hanyar ya raɓi masallaci ne, kamar Sultan Bello na nan Kaduna. To sai mutane su zo kan hanyar kwalta suna sallah. Kaga zama a kan sallah akan kwalta ai sun ci haƙƙin wasu. Shine abin da shi Ibrahim Traore ɗin yake magana. To shi kuma malamin bai yi nazarin wancan aya da Allah ya ce wa Annabi Musa, ku je ku ga ku je ka tafi gurin Fir'auna, ya ce haɗa shi da ɗan Haruna. Sun fara tafiya, Allah ya ce ku dakata. Idan kuka je ba kula lahu qawlan layyin lallahu ya tazakkaru, ku ga mai magana mai tashi. Saboda shi mai mulki ba embarrassing ɗin ka zo ka ci za ka yi fito one in one, ka fice ka fito face to face ka ce za ka yi. Masu mulki ba a musu haka, sai su walakanta mu. Don haka to kaga shi malamin, babban malamin na Burkina wanda ya yi wannan abu, kaga bai amfani da waɗannan ayoyi da matsayin ilimin shi na matsayin shi na malami.
Wato approach ne babu.
Yawwa.
Eh, good approach ne ba a samu ba.
To kaga shi shugaba ba a zuwa a ce face to face za a ce ba za a yi masa cin fuska.
An ce mulki siffa ce ta Allah ko?
To.
Haka ne?
Haka ne, amma dai ko ma wani irin ko ba ma guje ke mulki, ai ɗazu mun yi magana cewar shi shugaba shugaba ne. Fir'auna ai mulkin su ba maguzanci ba ne, tunda ba dokan Allah ba ne ai. To amma me yasa aka ce musu su je su gaya masa magana?
To amma me yasa Me yasa 'yan Najeriya wasu daga cikin malaman kuma suke sa baki a cikin
Ina zuwa. A to shin kowa ne ya san world politics? Ba kowa ya san world politics ai, ba kowa ya san haka ba ai.
Siyasa ce ta duniya.
Yawwa, saboda haka kaga sai aka kama malamin. Da yasa aka kama malamin, sai mabiya suka yi zanga-zanga, sai an sake shi. Sai ya sa jami'an tsaro duk aka kakkama wanda suka gudu sun gudu, an kama da yawa. Da aka kama, yana jin ko wajen mutum 80 ne ko da wani abu ne lokacin. Sai aka ce to Tunda za ku iya zanga-zanga, ai za ku iya aikin tsaron ƙasa.
Kuna da ƙarfi.
Yawwa, saboda haka a je a yi musu training soja. Aka musu training soja, a sa musu kaki da sauransu. Abin da suka aka ce sun ci kenan, tunda ni bana gurin, kuma an nuna a abuna a talabijin cewar eh, an sa musu kaki, gashi sun yi training daga makamancin magana dai makamancin haka. To an ce to abin da ya musu kenan. Saboda haka tunda za su iya zanga-zanga, to ai za su iya tsare ƙasa kenan. Saboda haka su ma an musu training, su ma sun zama sojoji, a ba su bindiga su tsare ƙasa. To kuma daga baya ya zo shine maganganun da malaman duniya suke, musamman na musulmai, cewar ya ce shi ba ruwan shi da maganan shari'ar musulunci. To in ku ba bacci kuke ne, ba ku gane ba ko menene, wa ya gaya muku gidan soja suna shari'ar musulunci? Doka ne fa na gidan soja, kuma shi soja ne, kuma shi ne shugaban ƙasa har yanzu.
Kuma ba musulmai ne kaɗai a ƙasan ba.
Ka gani? To ai ba zai yiwu ma a ɗauko wani magana ana ta wani abin, in ma magana wani abu ne yayi wanda ya saba wannan, shi tsakanin shi da Allah shi. Kuma ku ba za ku iya gyara duk maganganun da za ku yi, ba wani abin da zai gyara a ƙasan.
Su tsaya su fara gyara ƙasar su tukuna kafin su tsallake kenan.
To saboda haka ni abin da zan ji hankalin mutane su daina, mutum ya dinga daina shiga sharri ba shanu irin wayannan abubuwan, tunda ko kun yi surutun ba shi ba zai canja ba, ba zai canja ba. Ka gani? Kuma an yi ta mai a tantin ku wajen so nawa ana so za a kashe shi, har yanzu ba a kashe shi ba. Wani Allah kaga mutum ba zai mutu ba sai kwanan shi ya ƙare. To amma dai sai mutane su rinka dubawa, idan mutum yana shugabanci da irin tsare-tsaren shi, ba za ka zo ka ce tsarin nan nashi ba haka ba ko ba daidai ba ne, bai kamata.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, ina fata mun fa'idantu da wannan bayani na Malam Sha Albani. A gurguje malam, ko da minti ɗaya biyu, wancan tsokaci da kace zami akan hira da muka da AAD da yake cewa babu sauran Bahaushe a duniya, me zaka ce dangane da wannan da hujjoji da ya kawo? Shi ma ba hujjarsa ba ne, hujjan wani masani ne ya kawo.
Eh, to ai shi ba maganan da ya faɗa magana ne wanda yake tana da ƙamshin gaskiya, amma fa ba wai gaskiyan ne gaba ɗaya ba. Da cewa ya yi ana tunanin mai yiwuwa kafin a samu tsantsan Bahaushe zai zama da wahala. Amma ya ce babu, ba discovering kai duk duniya ka je kai ba. Sannan magangana da ya ce ya dogara da maganan Professor Bunza babban malami ne, amma ba a ƙa'ida na rubutu ko nazarce-nazarce ba a dogara da malami ɗaya ai.
Professor Bunza.
Wannan in nan gaba ni shawara zan bashi, nan gaban zai magana irin wannan sai ya yi bincike, ya samu malamai da yawa wanda zai dogara da maganansu. Amma kuma kuskure ne, Allah ke jam'i, ba a jam'i. Ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka ce duk mutane mutanen banza ne, duk mutane sun lalace, kar ka yi haka saboda ba a jam'i. Ko da dai majority mutane sun lalace, to ba za ka yi jam'i. To haka nan kuma bayan da za a yi a ce wai babu Bahaushe ko ɗaya, to ka yi discovery ne duk duniya gaba ɗaya, ka sa kyamarori, ka je an yi bincike, wanda yanzu kana son kai wannan sai ya ɗauke ka wataƙila kusan shekara 10 kana wannan aikin.
Amma kamar yadda ya ce za a sami wanda yake yana da kakanni kakanni har bakwai a ɓangaren maza, Wannan mata uku.
Wannan falsafa ne. Ai falsafa ne, falsafa ne kawai na ƙwaƙwalwa, cewar wanda yake da abun nan kaka na wajen uba guda bakwai, na wajen uwa guda uku, kaza kaza kaza. Wannan falsafa ne ai, abu ne wanda ba ka je ka bincika duk ka tara Hausa irin wannan ya bari duk ka tara Hausawan duniya gaba ɗaya guri guda tukuna, sai ka fara discovery, ka fara bincike.
Masu kallon mu, muna fata mun fa'idantu a cikin wannan tattaunawa da muke da Malam Sha Albani. A kasance tare mu a cikin shiri na gaba. Salisu Umar Salinga nake cewa assalamu alaikum warahmatullah.
Al'adar Bahaushe ta farko, ba sa yin zina.
To.
Ba sa yin zina. Hausawa ba sa zina.
Asalin su.
Wallahi ba sa yi. Akwai wani tsarin biki da suke da shi. Mu mun zauna da waɗanda suka zauna da su. Tsarin bikin, in dai mace ta taɓa zina ba za a yi. In aka zo aure, iyaye za su tambayi yarinya, "Kin taɓa yin zina?" In ta ce a'a, to ango ma za a tambaye shi, "Ka taɓa yin zina?" Idan ɗaya ya taɓa yin zina, akwai kalar bikin da ba za a yi ba. In kai ka san al'adarsu, kana ganin bikin ka san wannan ɗaya ya taɓa zina.
Kana nufin maganan a wannan yare ne, ba addini ba?
Eh, al'adarsu su ba sa zina. Ba sa zina.
In dai
Kuma ba za su yi ma ƙarya ba. A asalin Hausawa.
Amma kar ka manta fa ana danganta asalin Hausawa da Maguzawa.
Ai ba sa zina.
Su ɗin kake magana?
Su ɗin.
Maguzawan kenan.
Su ɗin. Ai al'adarsu a bikin wani dodo suke tadowa. In.